Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kamar yadda kuka sani, sunana Abakar Sadiq. Insha Allahu a yau wannan bidiyon namu zan mana bayani wani application mai muhimmanci wanda insha Allahu na san zai birge ku. To kafin mu shiga cikin bidiyon mu, bari muku ɗan takaitaccen bayani kan application. To wannan application ne wanda zai baka dama wannan kai amfani da wayarka ba tare da ka taɓa ba. Kawai abin da kake buƙata kawai magana za ka yi. Da zaran ka yi magana zai shiga ma abun da kake so, ba sai ka tsaya wani dannawa ba. To don Allah ina neman alfarmanku, idan kai baƙo ne a channel ɗinmu ko kuma ina nufi yau ne farkon ziyartar ka a wannan channel ɗin namu, ka diba ƙasa wannan bidiyon, za ga wani jan rubutu an rubuta subscribe, sai ka danna shi, sai ka danna alamar ƙararrawa, sai ka danna all domin a sanar da kai da zaran mun ɗora sabon bidiyon mu. Bari mu je mu fara bidiyon mu ba tare da na cika mu da surutu mai yawa. Fatan alkhairi a gare ku masu kallo.
Wa kamar da na muku bayani, application ɗin nan application ne wanda zai birge ku insha Allahu. To kamar kullum dai, kafin mu fara bidiyo, bari mu je mu nuna muku yadda za ku ɗauko application ɗin. To abu na farko, kawai za ka je ka shiga Play Store ɗinka. To kana shiga, sai mu jira ya buɗe. To da zaran in ka shiga, kawai za ka taɓa nan wajen search ɗin nan, ga nan wajen search ɗin nan, sai ka rubuta gashi nan voice access, gashi nan, gashi nan voice access. Kawai sai kai wannan search, sai mu ɗan jira ya buɗe. To kana yin searching, shine na farko da zai nuno ma a nan sama. Kawai sai ka taɓa wajen wannan kalmar, gata nan install, gata nan kalmar install, gata nan ɗin nan, sai ka taɓa ta kawai kamar haka. Kana taɓawa zai fara wannan downloading, sai mu jira ya gama. Gashi nan ya kai 24, yawa ya kusa gamawa, yana kan downloading. To yana installing, sai mu ɗan jira, ku ɗan yi haƙuri, yanayin network ɗin ne. Yawwa, to kamar yadda kuke gani haka ya gama, kawai sai ku taɓa nan wajen, gashi nan open ɗin nan haka. To kana taɓa nan zai nuno ma wannan rubutu kamar haka: "Turn on voice assist, select OK to go to accessibility setting, then enable voice." Sai ka taɓa kawai OK. Kana taɓa OK, sai ka zo nan, sai ka nemo shi, zaka bincika ciki wannan layin ka, zaka bincika, gashi nan, shine nan, gashi nan voice access, sai ka taɓa shi kamar haka. Da zaran ka taɓa shi, sai ka kunna, gashi nan ɗan madannin nan, gashi nan. To kana buɗe shi zai nuno ma bayanai haka, sai ka karanta duka. Bayan ka gama karantawa, kawai sai ka taɓa OK. To kana taɓa OK, abun da za ka yi, sai ka koma baya, ina zuwa. To abun da ce "Voice access work with best with the latest version of the Google app." A yana aiki ne da wannan Google app, wannan latest sabo kenan. "Go to Play Store and make sure the Google app is installed and up to date." To wannan za ka yi in kana son za ka yi updating ɗin wannan, in ka san wannan Play Store ɗinka bai yi wannan update ba, Google app ɗinka, kawai sai ka je ka shiga wannan open ɗin nan. Bari mu je mu yi shi don ku gani yadda abun yake. Sai ka shiga open haka, sai mu jira shi. To mu kamar namu yanzu dai yana update daidai yake, ba sai mun update ba. To amma kamar kai yana son update, wajen uninstall ɗin nan, nan zai nuno ma update, sai ka taɓa update ɗin. Sai mu je mu koma mu ci gaba. Kawai sai ka danna abun nan, gashi nan next ɗin nan kamar haka. Sai mu danna next. Ok, sai ka ce "To use voice access land hands free, you need to turn on OK Google detection from any screen. Open setting, then turn on OK Google from any screen." Ko yanzu na sai mu taɓa nan go to setting haka. Gashi, sai mu jira. Gashi nan wanda za ka yi magana da shi, wannan wanda za ka yi, wanda za ka kunna, gashi nan. Sai ka kunna na saman nan haka. Sai mu jira. To kana buɗewa zai nuno ma fuska kamar haka, sai ya ce maka ce "OK Google", gashi nan, sai ka faɗi wannan kalmar OK Google. Wannan kalmar za ku faɗa, kada ka manta, gashi nan OK Google ɗin. Bari mu saita mu dawo mu. Yawwa, to bayan OK zai nuno ma wannan Hi Google, shi ma sai ka ce, shi ma sai ka faɗe shi, sai ka ce "Hey Google, hey Google, hey Google, hey Google."
To kana gama wannan, sai dai dole ka ɗan kula da yanayin yadda za ka faɗi kalmar, ka tabbatar ka faɗi ta da kyau. To yanzu kana gamawa zai ce ma "Sound great", sai ka taɓa wannan, gashi nan, next. Kaga "Hey Google is ready. Your device can now recognize your voice when you say 'Hey Google' or 'Okay Google'." Ko sai mu taɓa, gashi nan, finish ɗin nan. To muna taɓa finish ɗin nan, sai mu jira su, zai nuno mana fuska kamar haka, sai mu jira ya gama buɗewa. To kamar haka zai nuna ma fuska kamar haka. Saving audio is your choice. You can help improve the product you use by saving your audio from Search Assistant and Maps. To wannan kana so wannan ya kama saving ɗin duk maganan da ka yi ne kenan. Gashi nan, in kana so sai ka ce wannan "Start saving audio" ko kuma ka ce "Not now". To dai ya danganta duk wanda ka zaɓa. To mu bari mu ce saving wannan, ko kuma duk mu dai wanda muka zaɓa yanzu, tunda dai gwada muku za mu yi, za mu iya canza shi a nan gaba. To bari mu gani, bari je start saving. To kana gama zai nuna ma wannan fuska kamar haka, aka ce "Start saving audio record. When you speak to Google service, Google use its audio recognition technologies to process your audio and respond to you." Wannan in ka zo bayani ne mai ɗan tsayi, in ka zo sai ka taɓa, in ka karanta ka ga abun da ma za ka taɓa "No thanks" ko kuma "I agree". Sai mu taɓa "I agree". You have previously saved audio is in save your Google account. Sai mu je kawai mu jira abu na gaba. To kana gama kawai kana sai ita abubuwa, za ka fito ne kawai fuska kai tsaye. To kana hitowa za ga gashi nan sama ɗin nan. Gashi nan voice access. In ma cikin nan ciki applications ɗinka ka je ne, duk inda ka je in ka kana taɓa shi kamar haka. Misali zai ɗan nuno ma yadda za ka su saite saite wanda ya kamata kai. Sai ka ce "Show all command, display a list of voice command." Sai ka bar shi hakan. Sai kuma nan activation button, display button to start voice access from any screen. To misali wannan kana so ya nuno a fuska ko ta ina, kaga yanzu nan ya nuno nan sama ɗin nan. Ta yadda ko ina za ka yi aiki da shi, ba wai sai kana fuska kawai. To bari mu bar sa kunne saboda amfanin sa zai iya zo mana ko ina, sai ka kunna shi. Sai nan kuma time out no speech. To misali kamar in kai magana ka kunna shi ba kai magana ba har tsawon na second 30, zai iya wannan sai ya mutu, sai ka ƙara kunnawa. To nan za ka iya taɓa ka kashe shi ko ka kunna shi, ya danganta da yadda kake so abunka. Sai ka ce active on lock screen. Kana son ya nuno shi wannan abun ko da wayanka tana kulle, ko da tana cikin security, in kana so sai ka bar sa kunne. Nan kuma keep voice access on during calls. Nan ma in kana so ka bar shi a kunne lokacin da kake magana da waya. Ya danganta da yadda kake so. To sai kuma ɗin nan show borders. Show borders around anything you can act on. Zai nuna maka kamar layi akan dai duk wani aiki kake a kansa, to sai ka bar shi a kunne ko kuma kashe. Wannan dai duk ra'ayi ne, nan dai duka dai sai wanda ka yi ra'ayi, dukan su ga su nan. To sai abu na gaba, sai mu je mu gwada muku yadda misali aikin sa yake. To kana zuwa kawai zaka taɓa shi, gashi nan kamar haka, sai ka taɓa shi. Sai ka ɗan jira. To kana taɓa shi zai nuno ma lambobi kamar haka. To sai ka zaɓa, misali kawai za ka kira lamban, bari mu muna so mu shiga wannan application, sai mu ce 2. 2. To kun gani, sai mu jira ya buɗe. Kaga yanzu application ɗin ya buɗe, gashi nan. Ya shige shi kai tsaye. Open. Ya danganta, yanzu ga wannan abu yana da abubuwa, to ya danganta dai kawai. Misali in za ka yi abun ka tabbatar babu wata magana a kusa. To nan ma misali nan ma za ka zaɓa wanda kake so. Na ɗaya ka gane shi setting, na uku pro, bari to mu ce 1. 1. To ka gani nan ma dai za ka iya zaɓa duk wanda kake so. Za ku ga yana ɗan abubuwa yana shiga yana fito saboda yana recording duk abun da muka gaya. To yakan kama ɗaukar magana, sai dai ka kula kawai da turanci ne in ka zo magana, ka kuma ka tabbatar kawai shi kaɗai za ka kama, babu wani bayanin da za ka yi. Bari mu fita, to yanzu mu yi shi a jere yadda za ku fahimta da kyau. To kamar na yanzu misali, bari in gani, ina so in shiga WhatsApp, sai in taɓa shi kamar haka. To 7.
Kun ga ya buɗo mana WhatsApp ɗinmu kai tsaye. Sai mu ce open. To a nan ma zai nuna lamba, sai ka zaɓa lambar da kake so. Bari mu gani in muna son mu shiga chat ɗin nan, gashi nan wanda aka samu wannan duniyar internet nan, bari mu ce 15. 15. To kaga gashi nan ya buɗo. Kawai dai wannan sai dai kawai abun da za ku kula kawai na yin magana, kar in kana wajen da ake surutu gaskiya ba zai ma yadda kake so ba. To ina ga wannan su ne dai a taƙaice dai cikin wannan, ina ga iyakacin kenan. To insha Allahu iyakaci ina ga bayanin da ya kamata in mana akan wannan application ɗin. To na gode kuma ina muku fatan alkhairi. Sa'annan kamar dai bayaninmu na baya, in kai yau ne farkon zuwanka a wannan channel ɗin namu, sai ka danna subscribe, ka danna alaman ƙararrawa domin samun bidiyon mu na gaba. A insha Allahu yau ɗin nan ma za mu yi ƙoƙari mu ga mun ɗora muku wannan wani sabon bidiyo wanda zai muku waɗansu bayani akan sirrukan Android. Insha Allahu na tabbata zai birge ku. Sai mun haɗu a bidiyon mu na gaba. Na gode, sannunku da lokaci.